أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. A gurguje, masu bibiya, ina da ɗan takaitaccen saƙo kuma amsa ga jawaban babban malami a Sheikh Sani Yahaya Jingir, Allah ya ƙara masa lafiya. Da fari ba raddi zan yi wa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ba, a'a, wato wani bayani yayi a huɗubar shi ta Juma'a a masallaci, sai na ga a cikin huɗubar ya yi tsokaci akan wata magana da na yi. A cikin tsokacin sai yake cewa ga wa'azi zuwa gare ni. To mutumin da ya maka wa'azi, alal aƙalli ya maka kyakkyawan fata ne kuma ya nufe ka da alkhairi. Daman shine kuma ma'anar addinu an-nasiha. Qulna liman ya Rasulullah? Qala lillahi wa li rasulihi wa li kitabihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Daka Sheikh Muhammad Thani Yahaya Jingir ya yi man nasiha kuma na gode masa, Allah ya saka masa da alkhairi. A Sheikh, da dukkan girmamawa, na ji bayanan da kai, amma dai abinda nake so in faɗa wa Sheikh shine, wallahi Sheikh, ko kai da kai binciken da ne akan matsalar yaron nan ɗan agaji mai tsintuwa, ba na zato za ka faɗi saɓanin abin da na faɗa. Na farko, duk wanda ya saurari huɗubar Juma'a da Sheikh ya yi, wadda a ciki ya yi tsokaci na kamar mintoci 7 zuwa 8 ina zato akan maganan da na yi, ya fahimci abu na farko, Sheikh ya yabi ɗan agajin nan matuƙar yabo. To amma abin da nake so in tuna wa Sheikh, duk yaban da za ka yi masa, akarmakallahu, ƙila bai zarta yaban da ne wa ɗan agajin nan ba. Dan ni fa ba ni da iskali akan ɗan agajin nan, ba ni da damuwa akan ɗan agajin nan ko kaɗan. Dan me? Wallahi yayi abin da ya kamata a yabe shi, kuma na faɗa. Kuma a lokacin da na fito na yi gaggawar yin magana, na yi gaggawar bincike, dalilai mafi girma na yi saboda tsoron ta'assubanci, saboda na ga ganin shi ɗan agajin Izala ne, da yawa daga cikin 'yan uwa 'yan ɗariƙa suna ta yin rubutu a social media suna musanta wannan mas'alar gaba ɗaya. Sai na yi wub in yi bincike don in tunatar da 'yan uwanmu, idan maganar nan da gaske ne, to kar a zalunci ɗan agajin nan. Ma'anan zalunta, ya yi kyakkyawar ɗabi'a, ya yi abin a yaba, don Allah, don kasancewa shi ba ɗan cikinmu ba, kar haka ta jawo kuma mu ƙaryata alkhairin shi, wanda ƙila da akasin alkhairi ya yi kuma za mu yaɗa. To idan dai haka ne ya yi alkhairin, to a faɗa. Wannan ta sa na yi gaggawar yin bincike saboda in tunatar da 'yan uwanmu, da kuma na tabbatar da yaron nan ya yi tsintuwar kuɗi, duk da ba bana ba ne, ba ma bara ba ne, kuma kuɗin nan ba miliyan 100 ba ne. Sai na yi wub na fito na gaya, na faɗa cewa an yi, kuma aƙalla yaron nan ko ₦1,000 ce ya tsinta, ya iya maida wa mai shi, ya kau da kai daga ansa tukwici, ya yi abin ayaba. To don Allah ‘yan uwana, kar mu ƙaryata alkhairin yaron nan saboda ba Batijjani ba ne.
In mun yi haka ba mu yi adalci ba, in mun yi haka ba mu zama masu gaskiya ba. Wannan shine abu na farko. Don haka duk yaban da za ka yi wa ɗan agaji, akramakallah, na yi masa ina zato abin da ya fi abin da ka faɗa na yaban shi, kuma na yi itirafi da fadalan shi. Kuma har gobe da zan haɗu da wannan yaron, nima in ina da abin da zan yi masa tukuici na ji daɗin abin da ya yi, to zan yi. To amma mafi girma abin da zan iya faɗa shine na fito na yabe shi, na yi masa fatan alkhairi, na yi masa addu'a. Kuma a lokacin da wasu suke cewa ƙarya ne ba a yi ba, na fito na ce an yi, kuma na nemi da a sanya masa albarka. To ina ganin ƙila wannan kalaman nawa da na yi sun fi ma in ɗauki wani abu wanda zai ƙare in bashi. Aƙalla na yi ƙoƙarin nuna gaskiyar shi a cikin mutanenmu da suka yi ƙoƙarin sun ci su yi inkarin wannan gaskiyar tashi, wai don kasancewar shi ba ɗan ɗariƙa ba. Da haka Sheikh, duk yaban da kai wa ɗan agaji, ina zato baka yi masa yaban da ya zarta abin da na yi masa na yabo ba. Allah ya saka wannan yaro da alkhairi a wuta sale ko kuma salele, Allah ya saka masa da alkhairi. Wallahi ina jinjina maka, kuma ban faɗi wani abu daban da abin da na fara faɗa ba. Tun da wannan mas'alar ta taso, ni akan jinjina maka da yabanka nake, salele. Kuma Sheikh, duk abin da ka yi na yabo, to ƙila ka ɗora akan abin da na yi. Abin da ka faɗa sai ka ce to tun da na tabbatar da an yi wannan aikin alkhairi da bakina na faɗa, to kar in yi ƙoƙarin ɓatawa. Aka raukan lawo, ba ɓatawa nake sanyi ba, gyarawa nake sanyi. Ni mushkilata shine, wato abin da ya ɗan dame ni a cikin matsalar shine, in dai har wani zai zo ya yi aikin ibada irin wannan, kuma ya yi ikhlasi a ciki, ya ƙi amsar sakamakon duniya, kai ka ce ya shiga cikin layin waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake yabo a cikin Alƙur'ani, yake cewa wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura, inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawqihim Allahu sharra dhalika al-yawm. Kai ka ce wannan yaron ya shiga cikin zirin waɗannan mutanen, cewa idan waɗancan sun ciyar ne liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura, shi kuma wannan ya mayar da tsuntuwa liwajhillahi la yuridu min sahibiha jaza'an wala shukran, inna ma raddaha liwajhillahi wa inna ma yakhafu min rabbih yawman abusan qamtarira, wa narju min Allah tabaraka wa ta'ala an yaqiyahu sharra dhalika al-yawmi kama waqa ha'ula'i sahaba sharraha fi ma zakarahu tabaraka wa ta'ala fil Qur'an. Muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala yi wannan yaron alkhairi. Da haka ni ba batawa zan yi ba, gyarawa zan yi. Wannan alkhairin da yaron nan yayi, a kuma ɗauko shi a dawo da shi a mai da shi wata sana'a, to ni shine nake wa challenge. Kuma mafi munin abin shine idan yaro mai bin malamai yana ji daga bakinsu su koya masa darasi ya haddace practical, amma su su kasa yin abin da ya yi, kai su kasa yin rabin abin da ya yi, kuma su ne malaman, shi ne ɗaliban. To gaskiya akwai kuskure. Da haka ni sai na fito nake so in nuna wa malaman da suka jagoranci yin wannan abin da cewa akwai kuskure cikin ni a fahimta ta abin da suka yi, kuma har gobe ba na tare da su, kuma har gobe zan iya wannan abin ci da addini ne, kuma zan iya cewa sana'antar da ikhlasin almajirinsu suka yi. To ya nuna kenan ashe wannan malaman aikinsu daban, faɗarsu daban. In dai har za su koya ma yaro yi dan Allah kuma ya yi dan Allah, sai su ɗauki wannan credit ɗin su kuma fara yawo da shi gidan gwamnoni da 'yan majalisu. Wannan abin ba daidai ba ne, ko ba zan taɓa yarda daidai ba ne har sai an kawo mun hujjar da za ta gamsar da ni cewa daidai ne. Musamman ganin abin nan an yi shi shekara sama da 2, musamman kuma sai aka zo aka lulluɓe shi da ƙarin ƙarya, wadda dukkanmu mun san ƙarya ba ta cikin sufofi na musulunci.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yana zana wa sahabbai akbarul kaba'ir yana kishingiɗe, amma da ya zo faɗin ƙarya ya sanya ta a layin shirka, ya sanya ta a layin saɓa wa iyaye, yana kishingiɗe faɗi shirka da saɓa wa iyaye a matsayin akbarul kaba'ir, amma da zai faɗi ƙarya sai da ya zauna ya ce ala wa ƙaulu zur, ala wa shahadatu zur, ala wa ƙaulu zur, ala wa shahadatu zur, hatta qulna laitahu sakata. Da yayi ta faɗa har sai da sahabbai suka riƙa cewa wayyo, daman ma annabi yayi shiru ya daina faɗa mun gane. Saboda me? Dan ya nuna girman ƙarya, abin da wasu ke ɗaukan shi abu mai sauƙi. Ƙaryar da aka yi shine aka ce kuɗin nan sun fi 100 million naira. Ƙarya ce, ƙaulan wahidan, ba gaskiya ba ne. Kuɗin nan ba su yi kusa da miliyan 100 ba. Na biyu, da aka ce wai matar wannan 'yar ɗariƙa ce har tana kai mutane kaulaha, wannan ma ƙarya ce. Amma dalilin haka ta dawo izala, wannan ma ƙarya ce. To abubuwan da na zarga bai kamata jahili ya yi wannan abun ba, ba wai malami ba. Ya sana'antar da ikhlasin wani, ya riƙa yawo da shi ofishin gwamnoni da 'yan majalisu, sannan ya lulluɓe wannan aikin da ƙarya. Ban yadda daidai ba ne, ba kuma zan yadda daidai ba ne. Daga cikin bayanan da Sheikh Sani Yahaya Jingir yayi, yake cewa a wai lallai a cikin wa'azin da na yi, na yi wa'azi kuma akwai gaskiya, na yi wa'azi lallai wa'azin da ɗaci, amma akwai gaskiya a ciki. To na gode wa Allah da Sheikh ya shaidi cewa cikin abin da na faɗa akwai gaskiya, ko da yana zargin akwai ababen da na faɗa ba gaskiya ba. To ga tambayoyi. Mafi girman abin da na faɗa na ƙaryata shine cewa kuɗi sun kai miliyan 100. Na biyu, matar mai kuɗin 'yar ɗariƙa ce tana kai mutane kaulaha a yadda suka faɗa. Ina ta faɗin kaulaha irin yadda suka faɗa ne nake faɗa. Sannan ta bar ɗariƙa yanzu saboda wannan ta koma izala. Shin yanzu dan Allah tambayar da nake wa 'yan izala cikin su hada Sheikh, da Allah ya sanya wanda ya tsinci wannan kuɗin sai ya zama Kirista, sai ya mayar da wannan kuɗin ga wannan matar, sai ta koma Kirista? Kuma Professor Mansur Sokoto ya ce ya zo nan Abuja an sace wayar shi iPhone, ya ce amma sai aka maida mar ta miliyoyin kuɗi, over 1 million naira. Ya ce wanda ya mayar ɗin ba musulmi ba ne wanda ya tsince ta ya mayar. Har yake cewa da Mamman ne ko wane ne da bai mayar ba. Abin da ya sa na faɗi wannan daga bakin Sheikh Professor Mansur Sokoto, ashe har Kirista yana iya tsintar kuɗi ya mayar, yana iya tsintar wani abu mai kima ya mayar ga mai shi. To wannan matar da ɗan izala ya tsinta ya mayar sai ta zama ɗan ƴar izala don jin daɗin abin ɗan izala. Da Kirista ne ya tsinta ya mayar sai ta koma Kirista kenan. To don haka wannan maganan ƙarya ce, bai kamata malamai su zo suna yin ƙarya irin wannan ba. To da haka idan malam ya ce yana tunanin akwai kusakurai da na yi, to daga cikin abubuwan da ya kamata a yi proving ɗinmu shine wannan kuɗi da aka ce sun kai miliyan 100, wannan matar ƴar ina ce, suwa da suwa ta biyawa kaulaha suka je, sai a mana bayani. So ni dai gaskiya ina da shakku. Kuma idan an zo da bayani cewa wannan matar wance ce ta gari kaza, ta taɓa biya wa Sheikh wane kaulaha ya tafi, wani Sheikh ma ta biya masa, sai in fito in ce abin da na ƙaryata ɗin nan yanzu na gane na yi kuskure. Shikenan, bai wani wahala a wurina, zan ce na yi kuskure. Amma matuƙar ba a fito da ita ba ta faɗi waɗanda ta biya wa kaulahan suka je, to ni ina da shakku, ina da shakku ko ban yadda ba. Kuma ko an fito da matan nan ta tabbatar da 100 million ne ko over 100 million, ta kuma tabbatar tana kai mutane kaulaha, to har yanzu kuma abu na ƙarshe da nake da wato iskali a kai shine sana'antar da ikhlasin yaron nan. A gurguje, Sheikh, Ya ce wai na cewa su Sheikh Bala Lau ‘yan damfara sun saba damfara. Ya ce to kuma kila ba da hujja. A'a, akramakallah, ina da hujja. Ni ko da yake a zahiri ma ni ban cewa Sheikh Bala Lau ɗan damfara ba, hasali ni yaban shi ne. Na faɗi ƙimar da yake da ita, na faɗi girman da yake da shi, na kuma faɗi jagorancin shi a cikin mutanen shi. Nake cewa yadda Allah ya baka jagoranci kuma ya sa mutanen duniya suna ganin ka babban mutum mai kima, kar ka yarda da wasu 'yan damfara su zo suna shirya ma ƙarya a gaban manyan mutane, kana yi wa ƙaryar sayin, wannan zai taɓa mutuncinka. Don haka ni ban ce wa Malam Bala Lau ɗan damfara ba. To kuma ka ƙaddara da na ce masa ma ɗan damfara, to akramakallahu, in aka tambaye ni menene hujja, zan ce kai ne hujja na. Ni ban da wani alaƙa da Malam Bala Lau, amma kai da kake da alaƙa da shi, kai ka fito ka ce mana ɗan damfara ne. Da haka ko da na ce Malam Bala Lau ɗan damfara, to ni kawai a wurin ka naji, ni kuma sai na ɗauka ka isa ka zama hujja in ka faɗi magana. Shi ya sanya ma ina maimaita cewa ɗan damfara ne, da ma na faɗa. To duk da babin faɗa ba, to amma gaskiyar lamari ko na ce Malam Bala Lau ɗan damfara, in aka ce in kawo hujja, zan ce akramakallahu, kai ne hujjata. Ni ban taɓa sanin Malam Bala Lau ɗan damfara ba ne ma sai da na ka faɗa. Da baka faɗa ba, to ni ina kallon shi a matsayin babban shek, amma kai ne ka zo ka ce mana Malam Bala Lau ɗan damfara ne. Ga muryarka, akramakallahu, ka maimaita mana wannan maganar mu ji.
Bala Lau shugaban Izala ne? Bala Lau, ka tuba. Ku daina damfarar mutane. Ku daina zuwa ofisoshin.
Kaji, Bala Lau ka tuba, ku daina damfarar mutane. In ji wa? In ji Sheikh Jingir. Don haka da ka ce na ce sun saba damfara, amma kila ban da hujja, wallahi ina da hujja. Ko da na ce Bala Lau ɗan damfara ne, wallahi ina da hujja. Menene hujja ta? Sheikh Sani Yahaya Jingir shi ya ce musu ‘yan damfara. Bari maimaita wannan kalmar aji.
Ne. Bala Lau, ka tuba. Ku daina damfarar mutane. Ku daina zuwa ofisoshin gwamnati kuna musu ƙarya.
Kaga Malam Bala Lau ɗan damfara ne, kana kiran shi daina wannan sana'a ta damfara. Malam Bala Lau makaryaci ne, kana kiran shi daina wannan harkar ta ƙarya a ofisoshin manya. Wannan abin shi na ji a bakinka nake jiye musu tsoron kar yara su riƙa zowa a ƙarƙashin su suna shirya musu ƙarya a gaban manya suna musu signing. Ashe ma da damfarar da nake zargin an kawo Bala Lau da ƙaryar da nake zargin an yi marya mata signing, ashe shi ma harkar shi kenan. Ashe shi ma ɗan damfara ne, ashe shi ma maƙaryaci ne, ashe da nake jiye masa tsoron ma kar su ɓata masa suna, already abin da suka zo da shi ɗin, ashe shi ma ya daɗe a ciki. In ji wa? In ji babban malami Sheikh Sani Yahaya Jingir.
Ina roƙawa Bala Lau Allah. Ina roƙawa Kabiru Gombe Allah. Allah ya keɓo su, Allah ya kare su, kada Turawa su yi amfani da su a London ko a Jamus su kawo fitina Najeriya. Allah ya kare wa'yancan yara. Shugaban Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na gudanarwa wanda da Bala Lau yake kai shine a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, shugaban Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na gudanarwa.
To, don haka akramakallahu, ko da kake cewa ban da hujja na ce musu ‘yan damfara, ina da hujja, akramakallah, ina da hujja. Waye hujja ta? Kai. A wurinka na ji. Da haka in ma yanzu ka dawo ka ce ba ‘yan damfara ba ne, to sai shi kenan, kuskuren daga kai ne. Ni ma sai in dawo in ce musu ba ‘yan damfara, amma har yanzu ban jirar da ka warware daga matsayin da ka ba su na ‘yan damfara ba. Abu na ƙarshe, sai Sheikh ya yi maganar cewa ƙila saboda abin da ya bani haushi, an ce matar 'yar ɗariƙa ce, amma dalilin haka ta bar ɗariƙa, wannan shi ya ban haushi, kaza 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 kaza. Sai ka zo kana ƙoƙarin nuna wa mutane wai ai dan an kirawo mutane su bar ɗariƙa ai abin daidai ne, ni ma ya kamata in bari. Kawai menene ɗariƙa a wurinka? Sai ka kama cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da kulhuwallahu, dan haka a cikin shehunnan nan ba Allah. To wa ya ce maka ‘yan ɗariƙa suna cewa shehunnai Allah ne?
Waye ce ma? Wannan shine kuskuren da kuka yi. Kuna fassara ɗariƙa da abin da ba shine ɗariƙa ba. ‘Yan ɗariƙar Shehu Tijjani ba sa cewa wani Allah, ‘yan faidar Shehu Ibrahim ba sa ce ma wani Allah. A'a, shi yasa nake yawan faɗa muku, Shehu Ibrahim uku ne. Akwai Shehu Ibrahim naku, wanda kuka sana'anta a fahimtar ku, a matsayin shi na wanda ya koyar da shirka, ya koyar da bid'a. Akwai Shehu Ibrahim namu, wanda shi ko ba khayal ba ne, haƙiƙa ne, an yi shi a Kaulaha. Dan Shehu Abdullahi Inyas, dan Sayyida Aisha, mahaifin 'ya'yan nan nashi da ake ta ambata mana. Akwai Shehu Ibrahim na 'yan haƙiƙa, wanda shi kuma sun ce Allah ne, bai haifa ba, ba a haife shi ba. Da haka Shehu Ibrahim uku ne. Ku kun sana'anta wani Shehu Ibrahim a fahimtar ku, amma khayal ne. 'Yan haƙiƙa sun sana'anta wani Shehu Ibrahim a fahimtar su, amma khayal ne, kamar yadda Annabi Isa uku ne. Akwai Annabi Isan Kiristoci da suka ce Allah ne. Akwai Annabi Isan Yahudawa da suka ce ba ma su yadda da annabtar shi ba, suna ma tuhumar waye baban shi. Akwai Annabi Isan mu wanda yake Abdullahi, inni Abdullahi ataniyal kitaba waja'alani nabiyya, Abdullahi wa rasuluhu. Da haka daga inda ka ji an ce Abdullahi wa rasuluhu, Annabi Isa namu kenan, ba Annabi Isan Kiristoci ba wanda shi Allah ne ko ɗan Allah, ba Annabi Isan Yahudawa ba wanda shi kuma ba ma su yadda da annabcin shi, wasu ma na ma tuhumar waye mahaifin shi. To haka Shehu Ibrahim, akwai Shehu Ibrahim namu wanda da kanshi yadda Annabi Isa ce inni Abdullahi ataniyal kitaba, shi ma ya ce ara annani Abdul Maliki haqiqatan fala hazza lil aghyari fil qalbi la shayna. Ara annani Abdul Maliki, ara annani Abdul Maliki haqiqatan, ni bawan Allah ne, ni bawan Allah ne. To da haka yadda Annabi Isa ya faɗa da bakin shi, to in an ji wasu sun ce mai Allah, ba shi yasa su ba. To haka Shehu Ibrahim, an ji wasu sun ce mai Allah, ba shi yasa su ba, yana maimaita ara annani abdal ilahi abdal maliki haqiqatan fala hazza lil aghyari lil qalbi la shayna. Idan mun ji wasu sun zo sun bid'antar da Shehu, sun shirkantar da shi, kamar waɗancan ne Yahudu da suka yi wa Annabi Isa, ba shine Shehu Ibrahim ɗin da gaskiya ba. Kamar yadda wancan Yahudu, Annabi Isan Yahudun, ba shine Annabi Isan haƙiƙa ba. To don haka mu dai ba mu san wani ɗan ɗariƙa da yake cewa Shehu Ibrahim Allah ko wani shehi daga cikin shehunai Allah ba. A'a, sunan masu yan haƙiƙa kamar Kiristoci da Annabi Isa. Da haka akwai Annabi Isan mu na musulmi, akwai Annabi Isan Kiristoci, akwai Annabi Isan Yahudu. To haka akwai Shehu Ibrahim ɗinmu na musulmi, akwai Shehu Ibrahim ɗin yan haƙiƙa, akwai Shehu Ibrahim ɗin yan izala. Don haka ga wani voice na Saidi Bashir Sheikh Dahiru Bauchi, dan aji da yana magana cikin masu irin zarmewa hatta ɗaura hotunan shehu da sauransu, yana bayanin wannan abun yana bayuwa zuwa ga wani abu na shirka, yadda asalin mutanen Annabi Nuhu waɗanda ya iske suna bautar gumaka guda biyar, ya ba da labarin cewa asalin gumakan wannan salihan bayi ne. Ga abin da sai Sheikh Bashir yake faɗa, muji.
Hotunan da yake rataya ba su ƙwace shi wajen gaskiya. Gumakan da arna Annabi Nuhu suke bauta, waɗansu manyan waliyan Allah. Ku gaya masa wannan. Da haka wannan ba zai ƙwace shi ba. Daga jihar Gwanjan wa qalu la tazunna alihatakum wa azunna wuddan wala suwa'an wala yaqusa wa ya'uqa, wannan guda biyar duka manya manyan waliyan bayan Allah. Zamani ya shuɗe, suka rasu. Aka rasa yadda za a yi, aka yi kuka zaman makoki, aka tafi sai da kai ce musu da ranar kuka. Ai gara ku hotunan su a cikin masallaci. Eh, aka giggina su, a zai ka tuna mana muna bautar Allah, ya kuka sai ta kuka mutu bayan Allah tuna. Sai aka yi hotunan su a cikin masallaci. Ana kallon su, ana da tunawa da Allah, ana bautar Allah. Zamani ya shuɗe, sai jikokin jikoki suka ɗauka ma bauta musu ake. Sai aka zo aka ci gaba da bauta musu. Su ne Annabi ne ta fama da addinin, suka ce ina, ai wallahi baka isa ba, ba mu bar su ba. Da suna cewa ƴaƴan su na da ko wani mun mutu gar dattijo na kare ba ku da kuma kan kuna gari. Wuddan, suwa'an, ya musa, ya huka da nasa. To da haka kar ku yadda wani ya rataya muku hotuna zai halatta muku halal tare da ce ai ya ce shehu ku ce in ya zuba ku ba mace ba ne, ƙarya yake. Jazbar shehu shine bin shari'a wanda duk ya kauce shi a kuma aka shi da kaza ku ka shi da rawanin sai razana ku kafa da girman tarbi ko hotunan da ya rataya ku mika shi da shi da hotuna ai shi gari za ku hukunta ba hotuna.
Ƙwarai ma kuwa. Sosai.
Ya kar ku yadda.
To wannan shine bayanin Sheikh Bashir.
To wannan shine abin da dukkan mu Tijjanawa muke akai. Lallai lallai muna tare da ku 100% akan cewa akwai masu allantar da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, amma wallahi tallahi ba aqidan Shehu Ibrahim ba ne. Kamar yadda waɗanda suka allantar da Annabi Isa kuma suke da su ne masoyan shi kadai, wallahi tallahi ba aqidan Annabi Isa ba ne. Ba za mu zagi Shehu Ibrahim ba, ba za mu tuhume shi ba saboda wasu sun ce mara Allah, kamar yadda ba za mu zagi Annabi Isa ba, ba za mu tuhumce shi ba saboda wawayen masoyan shi sun ce masa Allah. Masoyan Annabi Isa na gaskiya su ne mu. Kamar yadda koyaushe muna ta rigima da mu da 'yan hakikan nan, muna ce mu ne masoyan Shehu Ibrahim na gaskiya, suna ce a ƙarya ne, mu man kiran Shehu ne saboda bai yarda Shehu Allah ba ne. To haka su ma fa Kiristoci suke cewa ku musulmi fa ba ku son Isa fa saboda kun ce bawa ne fa. To wallahi tallahi wirasa ce. Irin yadda jism yadda lamarin Annabi Isa yake, haka lamarin Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake. Da haka wato ina nufin yadda aka samu an mai da Annabi Isa nau'i uku, akwai na Yahudu, akwai na Musulmi, akwai na Kiristoci. To haka Shehu radiyallahu ta'ala anhu akwai na 'yan izala, akwai namu, akwai na 'yan hakika. So har abada Shehu Ibrahim ɗin 'yan hakika ba shine na 'yan izala ba, Shehu Ibrahim ɗin 'yan izala ba shine na 'yan ɗariƙa ba, Shehu Ibrahim ɗin 'yan ɗariƙa ba kuma shine na 'yan hakika ba. Da haka kowanne daban ne, amma Shehu Ibrahim guda ɗaya ne na gaskiya, sauran guda biyun khayal ne. Wannan an sha jinsu a baki na, kuma koyaushe ina yawan maimaitawa irin wannan munasaba ta kama. So da haka ina kira da cikin girmamawa ga babban malami Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da cewa ga ɗan amsar tambayoyinka, ko in ce ta'aliki akan jawabinka da kai ranar Juma'a a huɗubanka na Juma'a akan abin da na yi magana akan ɗan agaji. Ni ban soki ɗan agaji ba, wallahi na yabe shi, na yabi alkhairin shi, na yabi kyakkyawan aikin shi, ina fata Allah ya bashi ladan abin da yayi. Ina kuma yin gyara ga waɗanda suka sana'antar da ikhlasin shi, suke bin ofisoshin gwamnoni da 'yan majalisu don neman ɗan abin duniya. Ni wannan shine magana ta, shine fahimta ta. Dole ba dole ba ne fahimta ta ta iya zama 100% daidai ne. Abin da ya zama daidai daga fahimta ta ma, na gode wa Allah da ya datar da ni na faɗi daidai. Abin da ya zama kuskure a fahimta ta, ina neman yafiyan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yafe mini kusuri na ne da takaitawa ta. Ina kuma girmama Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, musamman saboda wasu dalilai. Na farko, mutum ne dattijo, dole mu girmama dattijo, an koya mana wannan. Na biyu, malamin addini ne, haka duniya take kallon shi. So idan na zagi malami, kamar na zagi kaina ne, saboda mihnan mu ce, wato aikin mu ne. Ina nufin, to ban san dai me zan ce ba, mihinan mu da aikin mu kenan da aka san mu akai. So ba zan zo in zagi malami ba dan kamar na zagi kaina. Sheikh Sani Yahaya Jingir da'iya ne, so idan na zagi da'iya kamar na zagi kaina ne. Sheikh Sani Yahaya Jingir liman ne, in na zagi liman kamar na zagi kaina ne. So muna da alhaddul mushtarak, wanda ko dan wannan bai kamata in zage shi ko in aibata shi ba, tare kuma da cewa dattijan mutum ne shi. Ko dattijo da ya kai irin Sheikh Sani Yahaya Jingir, wallahi ko a tasha na gan shi zan gaida shi in ce masa sannu baba, kuma ko na ga ya mun kuskure zan haɗiye. Balle kuma wallahi a maganganun Sheikh Jingir ni ban ga wani abu da ya zama tashin hankali ma balle a ce zan yi masa raddi. Da haka ni ba raddi ne masa ba, illa iyaka abin da nake ƙoƙarin nuna wa Sheikh Jingir, ka raba tsakanin masu allanta shehu da mu, wannan kawai shine. Sannan ka raba tsakanin ɗariƙa da allantar da wani mutum. Ɗariƙa daban, allantar da wani mutum daban. Ina fatan in dai yadda nake zaton Sheikh mai insafi ne, zai fahimci wannan maganar da na yi, kuma na san ya sani haƙiƙa tsakanin ɗariƙar Tijjaniya da kuma faidan Shehu radiyallahu anhu wani abu ne daban, allantar da shehunnai da harkan haƙiƙa kuma wani abu ne daban. Na san duk wanda yake da insafi ya san haka, kuma ina zaton Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir yana cikin wannan masu insafi din. Yana gaida kai baba dattijo, Allah ya ƙara tsawon kwana, Allah ya ƙara lafiya. Mun gode da kulawanka da yin ta'aliki akan maganan da muka yi, kuma mu ma za mu yi ta'aliki akan maganan da kai cikin girmamawa, kamar yadda kai ma kai cikin girmama mu ba tare da ka wulaƙanta mu ko ka yi wani abu na aibatawa ba. Muna maka godiya. Amma dai yana ƙara nanatawa, idan na ce wa Balalau da kuma Malam Kabiru Gombe, in na ce musu 'yan damfara da kake cewa wai ka ban da hujja, wallahi gata malam kai ne hujjata, domin kai ne kace musu 'yan damfara sun saba damfara, kuma kan ne cewa suna ƙarya a ofisoshin 'yan siyasa. Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa kawunan al'ummar musulmi. Dan agaji shi kuma Allah ya saka musu da alkhairi suke abin da yayi, wanda suka sana'antar da ikhlasin su, su kuma Allah ya gafarta musu, ya ba su ikon gyarawa. Albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.